أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بإلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Sannan kuma sai Allah ta'ala shi ne sai Allah ya ce mai, ya ce mai to ka duba, ya ce ba abin da sai Allah ya ce wa sharabika, ina ruwan da ka ɗebo a cikin duma wanda zaka sha, ruwa shi ma shi ka ɗari ba abin da ya same shi. Me yasa? Saboda ƙudurar Allah. Sai duba ga ruwan shi bai lalace ba, inda ma sha a ba san da ɗebo shi da ya zai sha sai ji ɗanɗanon ma bai canza ba saboda ai Allah. Sai Allah ce lamta duba ga shin ya lalace da abinci da wai ga duk ba. To wannan aya ce daga cikin aya Allah cewa a aje abinci shiga ɗari lalle mu ƙara sallama Allah. Sannan ko wanda ba wanda sallama Allah kamata su ma sallama Allah su imani da Allah. Sannan kuma wanzu ilahi marka, sai Allah ce to dama wannan tsuntsun ko kuma in dabba ce wannan dabbar da ta mutu to ga ta na kusa da jakinka. To yanzu in aka ce an baka iko ka tada jakin, sai duba ya ga cewa to ai gwandama wannan dabbar da ya gani ta yi ma'ana ta abunan ta riɓe, ba ta riɓe kuma ta saje da ƙasa. To inda Allah zai bashi iko kamata ya ce in aka ce ka tada wani zaka tada, gwandama ya tada wannan da kuma yadda ma jakin shi zama shiga ɗarin shi kuma jakin gwandama an fi gane abin nan kawai can sai dai ɗisin abin da yake gani kuma jakin shi na wajen. Kwanda dabba da ya gani tambayi Allah akan jakin nasa yadda ya zama a wajen. Sai Allah shi to ka gani walin aka ayatan za mu sa maka aya. Aya ta zama linnasu ga mu da muke ba muke ji muka ji a bakin sana Rasulullahi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa sahabbansa magana ta zo wajen mu da kuma tashi kiyama wanda za su ji labari a bisa abin da ya faɗa wannan ayar. An yi mana linnasu mu ƙara imani da Allah, mu ƙara salama Allah. Dama kuma kitabul imani wanda Imam Bukhari kawo. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai za mu sanya aya. Sai Allah ya ce to wanzul ila izam, wannan kashi na abin nan na jakin naka ka tsaya ka duba kashin. Sai Allah ya ce kaifa ninshuzuha summa nakhsu alama, a wata kira wa kaifa ninshuruha summa nakhsu alama. Ka duba yadda za mu har hada wannan kashin, bacin mu hada kashin nashi, sannan kuma kashin nasu mu saka mai bargo a ciki, sannan bayan sai mu sa mai bargo, sannan mu zo mu mai rafta mu sa masa nama duk ya koma na jakin, sannan mu sa mai jijiyoyi, duk abin da ka san suke haɗuwa da ƙashi da ɓargo da jijiya da nama, ka duba ga yadda za mu yi. Shi ma kamar da aka nuna Annabi Ibrahim yana kallo, shi ma Annabi Uzairu shi ma yana kallo duk wani abin ya faru a gabansa. To shi yana kallo ƙasusuwan jakin suka haɗu, yana kallo aka sa misali ɓargo, Allah ta'ala ya sa ɓargo, sannan Allah subhanahu ta'ala kuma ya sa jijiyoyi, sannan kuma aka yi marabta. Yana kallo gaba ɗaya haɗe, yana haɗewa gaba ɗaya jakin nasa sai zama ya taho gaba Annabi Uzairu ya kuka irin jakuna. Sai Allah ya ce falan ma ta bayyana lokacin da aka gama halitta ya bayyana a cikin shi kuka. Qala sai Uzairu ya ce a alamu anna Allah ala kulli shay, lalle ni ne ya kamata in fi kowa sanin Allah ne mai iko akan komai. Wani abu ne tambaya. Saboda haka dama wani ayan dama yan abokan juna ne daga wannan sai wannan. To shi ma Bukhari ya kawo ɗaya, shi kuma Mal Ashirin sai ya kawo guda biyu. To dai kawo guda biyu duk da akan imani da Allah. To shi ne malai ce kuma Inda Allah subhanahu ta'ala yake ce mana kuma walamma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin nunzil ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa saiqa. To shi malai ce idan muka duba za mu ga cewa Annabi Musa ma alayhi salam sai zama shi ma nan Annabi Ibrahim yayi, annabi Uzair, to shi ma Annabi Musa sai ya zama Allah ce walamma ja'a Musa, lokacin da Annabi Musa ya je li miqatina, ya je miqati wajen da ke munajati da Allah a wajen dutsen Turu Sina. Domin Allah ta'ala yana ce mana a wani wajen wa kallama Allah Musa ta kalima, lalle annabi Musa yana zance da Allah. To saboda haka annabin da ya fi kowa zance da Allah shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin rayuwar Annabi Musa tunda aka bi gidan Fir'auna a bakin annabi muka ji. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tarihin Annabi Musa har zuwa koma shi Allah. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin duk gwagwarmayar da yi. Sannan manzo Allah ya ba da labarin tun kan halicci duniya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin yadda za a rayu duniya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin duk abin da ke a cikin aljanna a cikin alƙur'ani ta bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zance da Allah cikin annaba. To shine kasance sai Annabi Musa da ya je munajaci Allah, ƙala da ya je da ke zance da Allah. To dan ma Allah ta'ala da ya kira shi sai ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, inni istafaitaka ala nasi bi risalati wa bi kalami, lalle na zaɓe ka a bisa mutanen wannan lokacin, ina so zan zance da kai amma zan baka a taura. To shine ce fa khuz ma ataituka wa kun minash shakina. To da ya zo munajati Allah shine wannan abin ya faru. To da ya zo shine sai zama sai ki ce rabbi Ubangiji arini anzu ilaik, Allah ina so in ga ka. Mana shi ma Annabi Musa ai mutanen shi ya ɗauki mutane guda 70 ya je miƙati. To shine wallan ma raja'a Musa, lokacin Annabi Musa ya je da mutum 70, 70 da rajalan mutum 70 nan ya je magana. To shine su kuma da suka ji dama sun ce ai cewa abin da aka kawo musu na hukunce hukunce sun musu tsauri, sai Annabi Musa ya ɗauki mutum wa tara Musa 70 da ya ɗauki mutum 70 ya je miƙati. Da ya je wajen sai Allah ya sa mala'ika yake musu hatifi, ya Musa ka ce su yi kaza su bar kaza, ka bai da kai musu a taura din. Sai ce da kun ji Allah ta'ala ma'ana duk abin da gaya muku daga Allah ne. Sai suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan numina laka hatta nallaha jaharatan, mu ba za mu yadda da wannan magana ba sai mun ga Allah ido biyu. To nan shi ba ga Annabi Musa yana so shi ba ga Allah. Sai Allah ya ce fa akazar kuma sa'iqat, sai Allah ya kutsawa gaba ɗaya ta kashe su. Haika atuhu likna bima fa'ala, ya Allah ka halaka su abu san abin da waya suka faɗa, kasu da zo na kashe musu wajen mutum wajen 70. To saboda haka shine ya zama Annabi Musa shi ma nan gashi ya ce yana so ga Allah. Amma shi Annabi Musa yana so ga Allah ne domin ya samu ilimin ya samu ya ƙara imani da kusanci da Allah tun da kitabul imani. To amma su waɗancan sun nemi su ga Allah ne na inkari, cewa su suna ganin kawai ba magana suke so sun Allah su da wauta, wannan kaɗai ya sheku. To me zai faru? Shine sai Allah ce to, sai Allah ce lan tarani, ni ɗin nan dai ba za ka gani ba, amma bari in nuna ma ka gane cewa ba ka gani ba. Walakin ila jabali, ka je ka dubi wancan dutsen da muke magana kai, dutsen Rina Sina. Dama ga dutsen Dutsen Sina, ga wata bishiya, to a nan gidanta Annabi Musa yake magana da Allah. Kusa ita bishiya tana kusa da dutsen ne. Sai Allah ya ce wannan dutsen na gefen mu ka je gindin shi ka tsaya in kana so, in dai zaka iya gina. To saboda haka Allah ce zan turo haske na a cikin dutsen, ma'ana wani haske daga cikin kudar Allah, Allah ta ya tura a cikin abin nan. Fa in istaqarra makanahu, ma'ana idan dutsen ka tsaya ka iya ganin abin da zai faru dutsen, to fa sau tare kai ma za ka iya gani na. Saboda haka za mu tsaya sai a cikin darasi na gaba. Allah wannan abubuwa da ka shayar da mu da muka ji daga bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara mana imani, Allah ka cika zuciyarmu da hasken imani, Allah ka cika haske, Allah ka cika zuciyarmu da Allah da haske na ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu Allah da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu daga cikin bayan ka yarda du. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.